من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi ta tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta a Juma'a wanda ta daidai da 1 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 25 ga watan 24 ga watan huɗu ko bayan hijira miladiya ta 2020 muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace. Da Allah yana gaya mana walima hisallahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Allah ya gaya mana duk irin abubuwan da muka yi bayani a kan shi jiya. Allah yana gaya mana yayi haka lima hisallahu alladhina amanu. Allah zai ya tsarkake mutane waɗanda suka yi imani, wa yamhaq al-kafirin, ya kuma mai tututuke waɗanda suke da watan rashin imani da Annabi Muhammad. Allah ya yaye watan ya cire shishikin watan kafirai ya kau da su. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a nan waliyamhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Allah wasu malaman suka ce at-tamhis shine at-tasfiyah wa at-tathhir, tsarkakewa. Amma Imamu Zajjaj Allah ya kara masa yarda yake cewa ai wannan an yi shi ne din a nuna me wannan yana nuni akan menene shine watan an yi hasful mudaf ne fa zikira fa uqima al mudaf mudaf ilayhi maqamahu. Wai aslan Imam Zajjaji ke cewa walima hisallahu dhunubal ladina amanu, don Allah ya yi haka ne don ya share zunuban al'umma wanda suka yi imani ne musu gafara, wa yumhiqul kafirin. Su kuma a kalmatar tamhid shine menene? Al-mahwul athar, shine a share gurabun da yake nuni akan wani abu ba gaba ɗaya a kau da shi. In an kau da shi wannan gaba ɗaya shine ake ce mishi at-tamhid. Allah ya yi haka ne dan ya tabbatar da muminai cikin ni'ima, su kuma kafirai da rashin imanin su a kau da su, ko kuma a jarabe su da fitina a kau da su kan watan tafarki madaidaici domin sun yi imani da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. Allah yake cewa ga ya musu ya Rasulullah, am hasibtum shi'a kuna zato ne an tadkhulul jannata ku shiga aljannan Allah, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai tantance ga wanda suka yi jihadi a cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, kuma Allah bai san wanda suka yi juriya suka yi haƙuri ba. A wannan magana naku ai da ne santa. Watan idan ka duba Alqur'ani a uslubin shi da yawa akan samu irin waɗannan ayoyi. Idan ka duba ayan suratul Baqara, Allah yana fagaya mana am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kaga nan Alqur'ani ina zargin mutane, kun ce kun yi imani, kun ja hannunku kun kame, amma da an maganan aljanna da ni'imomin aljanna da yardan Allah, eh ai mu ma muna so, amma in an ce aiki ku bi ta ku yi aiki saboda Allah ba za ku yi ba. Ka za ku haɗa kanku da wanda Suka yi imanin ba, suka yi aiki har suka zamo saboda ƙosawa da imani suna mata nasrullah wa zilzilu hatta yaqulu rasul. Aka buga, wato aka shirye fagen fama da su, aka buga yaƙi hatta ya kula rasul, har inda manzon zaka ji manzon yana faɗi wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, suna wai yaushe ne, ba suna tambaya ba ne akan wai yaushe ne nasara, amma almuradu bihi al-istibta, watan zuwan nasarar ya jinkiri saboda tsananin confidence da suke da shi. Kaga ashe imani dole sai ya haɗu da aiki. Idan imani ya zama na babu aiki, bai zamo karɓaɓɓe yardacce a wajen Allah. Shi yasa malaman ahli sunnati wal jama'a alhaqa ridwanullahi alaihi suna cewa al-imanu ma waqara fil qalb, abin da ya tabbata a cikin zuciya ta kudurta shi, wa naqaqat bihi al jawarih, har suna gabbai suka yi furta shi, wa saddaqahu al-amal, sannan kuma aiki ya biyo baya. Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan ya samu matsala, an yi imanin babu aiki, ba zai yiwu ba. Shi yasa malaman ahli sunnati wal jama'a al-haqqa as-sada asha'ira suna cewa aslul iman al-i'tiqad, shi ko hukunci yana bayyana ijra'in mutum nagari ne ko wanda ba nagari ba. Kenan dole in muna so mu gane mutumin nan nagari ne, sai mun gan shi yana aiki irin mutane bayan Allah, amma in baya yi, a'a, ba zai zamo yana daga cikin su. Kaga nan alqur'ani yana zargi, am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna zaton za ku shiga aljanna ne, amma walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, Allah bai san wanda suka yi ƙoƙari suka yi jihadi ba daga cikin ku, kuma wa ya'lamu sabirin, bai san wanda suka yi wannan ba. Kalla wa hasha, Allah shine alimun bi zati sudur, ya'lamu khafiya kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Yaushe za a ce Allah bai san wannan ba? Allah kaga abin dubawa ana idan ɗaya, idan muka koma min haisu sina'atin nahwi, ta fara da am. Am a nan tana da muna daga cikin wanda muke kiranta al-muqatta'a, watan al-muqatti'a wanda ta yanke. Kamar menene? Ta zo a cikin alqur'ani da dama, kamar inda Allah yana gaya mana alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. A ka'idan am sai hamza ta zo a kaza am kaza, sawa'un alaihi a anzartahum am lam tunzirhum. To amma idan ta zo babu hamza sai ta zamo bi ma'anar bal, bi ma'ana am hasibtum bal hasibutu. Hasiba yana zuwa da ma'anan zanna, bi ma'ana kuna zaton cewa Allah. To shi kuma wannan hamzan ya zo fa lil inkar, domin Allah ya nuna musu bai yi wa imani babu aiki. Imani babu aiki baya karbuwa, bai zama yardaje a wajen Allah. Am hasibtum an tadkhulul janna, kuna buƙatan ku shiga aljanna. Ko a ka'idan malam Bahaushe zaka ji ya ce maka ba a imanin kuda, ka yi imani amma ba za ka je ka nema ba. Imani mara aiki baya taɓa zuwa yardaje a wajen Allah. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Allah kalman ya'lamu an karanta shi da qira'a ya uku, ya'lami ko ya'lamu Allah ko ya'lamu Allah. Allah malamai suka ce a wajen malaman jumhur da kalmar lamma da lam wa lamma ya'lami, da lam da lamma duka ɗaya ne, domin suna kore abin da ya gabata ne. Amma banda Imamu Sibawaihi ridwanullahi alaihi ya ce lam tufidul madi, amma ita ko lamma tufidul madi ma'a tawaqqu, wata za a kore abin amma zai iya yiwa ya faru. Amma idan lam ya zo, da Allah ya ce lam ya alamin lahu, to da ba zai yi su dawo su ƙara yin jihadi kuma su zamo mutanen ƙwarai ba. Amma inda Allah ya ce wa lamma, an kore a baya ba su yi ba, amma zai iya yiwa nan gaba za su. Kamar misali yanzu in ce maka hal ja'a Muhammad, ka ce lam ya'ti ko lam ya'ti, bai zo ba, kaga tun farko ke. Amma idan na ce maka lamma ya'ti, bi ma'ana da bai zo ba amma zai iya yiwa an jima nan zaka gan shi. To haka su ma nan an kore musu jihadi a baya, amma zai iya yiwa nan gaba za su yi. Shine Allah yake nufi. Ya alam, ima su malaman sun ce a imman da suka karanta shi da ya alama Sun ce saboda menene asalin shi akwai an annasu ga wanda take mahzufa, ai an ya'lam Allah. Allah wanda suka karanta bil jar su kuma bil jazmi, afwan, wanda suka karanta bil jazmi su kuma menene? Walamma ya alami wa kusira liltiqa'i sakinin. To shi kuma mene fuskan shi? Malamai suke ganin to wannan wanda suka karanta a wannan suna lura da walamma ya alami, lamma ita ce aikin ta ana lamma ce aiki. To wanda suka karanta shi kuma da ya alamu ba wawun din sai ya zama wawul hal, jumla haliya, jumla a haliya. Allah mai Qur'ani ke so ya nuna mana, wanda ya karanta da jazma kamar yana so ya ce mana aslan wannan fi'ilin mudari'i ne, wata mansubun bi an al-mukhaffafa min as-saqila, ai walamma ya'liman, sai aka shafe nun. Ina fatan an fahimta, dan dai a nuna mana nan gaba abin zai iya yiwa. Wa ya'lamu as-sabirin, Ubangiji kuma ya san waɗanda suke haƙuri su dage wajen bautansa da neman yardansa.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. القرآن هنا gaya mana ka gaya musu ya رسول الله، ولقد كنتم تمنون الموت لام ولقد كنتم حقيقة والله saboda lamun ɗinnan muwatsi'a anil qasam, wallahi Allah yana rantsuwa, laqad kuntum, ku ne kuka kasance, tamannawna al-maut, kuna fatan mutuwa, a samu shahada, shahada, shahada. Allah, walaqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqawhu, kafin ku ga yaya ɗanɗanan mutuwan yake, yaya fagen jihadi yake. Wa antum min ba'di wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu wa antum faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. To yanzu gashi kun gan shi kuma kuna ƙara gani. Wannan aya ta sauka ne yayin da wasu bayan an yi gado a gazwat Uhud, gazwat Badar. Allah ya faɗi falala na mutanen da suka yi Badar da irin tagomashin da Allah ya ba su. Har sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi a hadisi yana ka anna Allah tala ala ahli badrin wa qala i'malu ma shi'tum. Kai saboda fadlan da mutanen Badar suka samu, kaman Allah ya kalli ya ce duk abin da kuka yi ko aikin zurbin da kuka yi ko kun zama 'yan aljanna. Sai kowa ya zamo shi na san ya Rasulullah, suka matsa masa, ina Rasulullah, ya Rasulullah, ka nema ka roki Allah ya kawo yaki, ya roki Allah ya kawo yaki. Manzo Allah yana a'a a'a. Sai can aya sai ta zo cikin suratul Muhammad, Allah yana gaya mana ya qulul ladina amanu laula nuzilat sura فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Ya Allah ke gaya musu ya Rasulullah, rabu da waɗannan mutanen, ba su san yaƙi ba, ba su san mutuwa ba, ba su san fagen fama ba. Zuwa za su zo su dinga matsa maka sai an yi wannan. Idan aka saukar da aya suka ga cewa ga yaƙi, duk wanda ya fita ya je ga yaƙin, a fagen yaƙin kuma me zaka gansu? Yanzuruna ilaika nazara al-maghshi alaihi min al-maut, irin kawai shikenan ni ba ma zan iya ba. Zaka ga suna kallon ka ne suna nuna maka sun yi saranda, su fa wannan musiba da aka ɗaɗɗako ba za su iya ba. Allah, to wane ne ya roƙa? Wane ne ya roƙa? Shi yasa Alqur'ani ke mana ladabi: ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. Ka gani, Allah yana ladabtar da mu, kada ku yawaita tambayoyi, kuna yawaita tambayoyi, ayi kaza, ayi kaza, idan Allah ya wajabta ta kuma ba za ku iya ɗauka ba. Kaga wannan abin da ya faru kenan. To kun zo kuna ta wannan, wala qad ra'aytu alaqad kuntum tamannawna al-maut, kun kasance kuna tamannin mutuwa. La anan min haythu sina'atul balagha sai mu ce mene? Ai ba zai yi mutumin da ya fatan shahada, shahada ai asara ce ga muminai ko? Saboda muminai za a kashe.
Su kuma kafirai su ci galaba kenan. To kuma kai itiqadin haka a matsayinka na musulmi kafirci. Allah to ya Qur'ani kuma zai ce ga su tamannawna al-mauta, suna fatan mutuwa. Allah bi ma'ana nan Qur'ani yana magana ne da irin ɗabi'an ɗan adam. Misali, sai yanzu na zo sai na ga wani babban ƙarne, na san baya son musulunci, baya tare da mu ko kaɗan, amma gashi kuma yana sai da magunguna na chemist da shauransu, irin yana da pharmacy ɗin nan. Allah, in na je wajen shi na siya, shin na siya ne da niyyar Allah ya sa ya ƙara dukiya, ya ƙara galaba, ya murƙushe musulmi? Ka siya da menene manufanka? Waraka kake nema a gunshi. To su ma haka waɗannan wanda suke neman shahada suna menene? Fatan su samu waɗancan fadla da darajoji da Allah ya yi mashahidai, wanda Allah yake faɗa kakkan wanda ya ƙara ce musu mutattu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, kuma farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yakhafu min khalfihim Allah Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Idan ka duba wannan sai ka ga to wata wilaya tsantsa a raye a mace Allah ya gama zuba ma shahidi. Amma shahidi ne mai kaifiya, mai wanda shahada wanda take muntabita fi tahta qawaid shari'a, wanda shari'a ta ce. Ina fata an fahimta. In wa qadara aitumuhu, to gashi kun gani, wa antum tanzurun. Allah, ga yau ga yaƙin ya zo, gashi kun kasa ɗauka. Kaga idan muka tsaya min haisu sina'atul latifa balaghiya, za mu ga ra'aitu ru'ya na ido, gani na ido ko sin ko Allah, kuma an ce tanzurun shi ma na ido. Ya aka hada guda biyu saboda menene? A tabbatar maka abin ya zo ne kuraratan, ba wani shubha. Yakin suka gani, kamar yadda Alqur'ani ke gaya mana cikin suratul An'am: wala ta'irun yatiru bi janahihi. Idan aka ce ta'irun, tsuntsu, tsuntsu da wanda me yake tafiya da fuffuken shi ko? To kaga ya tsiru bi janahihi, a ce wai yana tashi da fuffuken shi, kaga shi ma wannan ya zo dan menene? Taukidi ne, ana ƙarfafa lamarin wancan. To haka shi ma wannan ru'ya wa faqad ra'aytumuhum, kun gan shi. A ruwayan Abdullah ibn Abbas ya a qira'an shi ya ce manzo Allah karanta wa qad ra'aytum, afwan. To kaga wannan yana nuna maka ru'yan nan kenan abu ne aka gan shi kuru-kuru. Wa antum tanzirun, jumlan wa antum tanzirun tana zamowa mubalaga ko ta'kidi ga wannan. Ashe babu dalili yanda yanzu irin yanda matasa suke a ta bin titi, ana bige-bige, ana wannan ɗora hannu, ana yaƙi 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 yaƙi, da wannan ya ci karo da koyarwar musulunci, ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al adu wasallallahu salam. Ku kada ku fatan haɗuwa karo da yaƙi, kan ku roki Allah kullun zaman lafiya ne. Ko kuma abin da zai baka mamaki, subhanallah, walillahi al-masalul a'la, zaka gani ana ta ayyaki, sai an gwabza, sai an menene, gwabza in gwabza, amma gashi wa qadara aitumuhum wa antum tanzirun. Lokacin da aka haɗe, kai kana da gwafa, shi yana da bindiga. Kafin ka harba gwafa ɗaya, mai bindiga da alburusai ya zubar da mutum ɗari nawa. Sai ka ga yadda ake zubarwa, ana dannawa a guje, ko kuma an yi takabir an danna a guje. Su sahabban Annabi Muhammad ba sa ba da baya. Idan suka ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, idan suka ce la ilaha illallah, tabbata suke a kansa. Zaka gane haka akan Sayyidina Abdullah ibn Rawaha. Lokacin da suka je gazwatu Mu'ta, ɗaya ya riƙe, shine kwamandan, aka kashe shi. Kafin nan ɗaya ya tab ya riƙe tuta, aka ƙara gamawa da shi, Ja'far ibn Abi Talib ya riƙe tuta. Aka sara hannun dama, ya koma da ita hagu, aka sara hagu, ya ce Muhammadu Rasulullahi ba zai faɗi ba, sai ya riƙe da wuyansa. Aka dunga saransa, sai da Ibn Hajar, amirul mu'minin fil hadisi al-Asqalani rahimahullah, ya ce sai da aka ƙirga sara da suka guda 83 a jikin shi, amma ya ki yadda ya saki tutar la ilaha illallah. Kaga tuta ba sa saki. To ballantana wanda da an ce ga ɗan sanda nan ya harba, zaka gansu ana dannawa a guji. Ya kamata mu fahimci addini fahimta mai kyau. Wannan ife-ife a kan titi da toshe ma al'umma hanya da wani wane ne baya yiwuwa. Abin da bai zama ibada a zamanin Sayyiduna Rasulullahi ba, a yanzu da rana tsaka ba zai zamo abauta ma Allah da shi.
Wa qad ra'aytumuhum, haqiqa gashi kun gan shi kuru-kuru, wa antum tanzirun, kuna ƙara gani. Wannan ya nuna cewa ashe musulunci bai yarda da fatan yaƙi da burin yaƙi.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. الله سبحانه وتعالى ينا قارا gaya mana, gaya musu ya Rasulullah. Ita wannan aya asalinta ta sauka an ji bayan an yi gazwatu Badar, an je gazwatu Uhud. Da aka je gazwatu Uhud sai ya zama na an samu hazima, wata karyewan yaƙi ga al'umman musulmi. Domin an samu wani mutum ana kan yaƙi ya shishita cewa shi yana burin sai ya kashe sayyiduna Rasulullah, wa iyazu billah. Wannan shine la'inu dunya wal akhirah. Ana kiran shi Abdullahi bin Qam'a. Shi wannan Abdullahi bin Qam'a, shi abin da yake buri kenan. Sai da aka je ana yaƙi, sai na Rasulullah yaƙi sai yaƙi, sai ya rasa yadda zai yi, sai ya ɗauki wani dutse, kamar mu ce dutsen kankare, sai ya tsaya ya saita daidai, sai na Rasulullah ya waigo sai ya bige shi da shi a fuska. Subhanallah, subhanallah. Fuskan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya cika da jini, haƙorinsa suka samu matsala. To ganin haka wasu daga cikin sahabbai sai suka tsorata. Yunkurin da manzo Allah haka yayi, sai wasu suka ɗauki ya faɗi, sai ya koma yana ikirari, yana cewa ai na riga qataltu Muhammad wa iyyazu billah. Yana ihu yana cewa ya kashe Annabi Muhammad. Sahabbai suka ruɗe ganin cewa an kashe Annabi Muhammad, sai ya zama da wasu sahabbai suna ba da baya. Saboda menene? Su a itiqadin su ba zai taɓa yiwa sai na Rasulullah ya mutu. A ta farkon itiqadin su, su sun kudurta manzo Allah ba zai mutu ba. To ya za a yi kuma in an ce ya mutu ya kenan? Wasu daga cikin sahabbai suka ruɗe. Shi kuma da ya faɗi wannan, manzo Allah ya ce wane sunan shi? Aka ce sunan shi Abdullahi bin Qam'a. Manzo Allah ya ce aqabaka Allah, Allah yadda kai ma addinin Allah, Allah ya maka narkon wuta da wannan sunan naka. To wannan bawan Allah bayan ya faɗi haka, sai aka samu wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ana ce mishi Anas bin Nadr, shi dan uwan mahaifin Sayyidina Anas bin Malik. Sai ya tsaya yake ce masa sahabbai, mene ranar rayuwa bayan ba Annabi Muhammad? Ya ce ku yi yaƙi yadda manzon Allah ya yi, ku yi mutuwa irin yadda Annabi Muhammad ya yi, shi ke da in kun yi haka kun yi nasara. Wasu daga cikin munafukai sai suka zo suna cewa to yanzu dai tunda dai abu ya riga ya abu ya zo ya tafi da abin shi, to abin da ya fi mu je wajen Ubayy bin Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya sulhu da Abu Sufyan, mu samu zaman lafiya, a dakata da yaki, su tafi da abin su, mu ma mu tafi. Wasu daga ciki suka ƙara zuwa suka ce a'a, ai yanzu tun da an riga an manzo Allah ya yi wafati, suka ce shi kenan ku koma ku haɗu da ƴan uwanku, ku zamo ƴan uwa. Bi ma'ana ku zamo addinin ku ɗaya, al'umman ku ɗaya, babu shauran yaƙi, kun kawo kan addinin su da shauransu. Ka gani? Kenan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dama burin su sai an koma kan addinin ne kawai. Sahabban sayyidina Rasulullahi ba su amince da wannan. Can sai aka ji sauti daga cikin wanda suke tare da sayyidina Rasulullahi, akwai sahabin da shi aikin shi riƙe taguwan Annabi Muhammad, shi yana riƙe da linzamin duk gurmusukan da ake yi. Daga ciki akwai sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, yana tare da sayyidina Rasulullah. Akwai wasu daga cikin sahabbai, akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sai manzo Allah ya kwama cewa ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ilayya ibad. Faɗin haka da manzon Allah yi kawai sai sahabbai suka kama kabbara, Sai dawowa, sai dawowa. Manzo Allah yana yaki yana annan nabiyyu la kadhib, anabda Abdul Muttalib, ni ne Annabi Muhammad, babu ƙarya. A halin da yake ciki ɗin nan ba haka manzo Allah yake gwabza yaki da waɗannan mutane. Allah Allah. To wannan halin da sahabbai suka shiga kan cewa su suna ganin Annabi Muhammad ba zai rasu ba, sai Allah ya ce a'a, wane ku? Ai daman can a ayan baya a surori za mu zo inda suratul Zumar Allah yake gaya mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya Rasulullahi, ga ka a raye amma fa za ka koma ga Allah. Idan aka ce maitu shine gawa wanda ya riga ya zama gawa, mayyitu ko mai rai da yake kaiwa da dawowa zai zamo gawa nan gaba. To sai Allah ya kira shi, ya Rasulullahi, komin dadewan dadewa zaka koma ga Allah. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To duk wannan tunanin da ya koma kan sahabbai akan cewa bayan da za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, su kuma munafikai suna cewa a inda shi annabi ne ya za a yi a ce an kashe shi? Sai Allah ya ce to ga nan, wa ma Muhammadun illa rasul. Ku sani sayyiduna Rasulullahi ɗin nan fa ba kowa ba ne illa rasulun, take shi a wane ne shi? Annabin Allah ne mai isarwa. Afa in mata, yanzu din an ce sayyidina Rasulullahi ya koma ga Allah, au qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku ce kun daina addinin Allah dan an ce manzo ya tafi. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai da aka faɗi wannan sai suka ce to ai innahu ballagar risala, manzo Allah ya riga ya isar, ba dai manzanci ba ne ya zo ya isar, daman ina shauran wani annabi ya riga saƙon shi da ake buƙata ya isar. Don haka kawai in manzo Allah ya tafi shi ke. A wa shine Allah yake gaya mana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabawa da yawa sun gabace shi, annabawan da aka yi da yawan gaske ga sunan wanda suka gabata. Allah yana gaya mana minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Mun gaya maka wasu, ban faɗa maka wasu ba. Wanda aka gaya mishi kawai a cikin Alqur'ani duk da shi mutum 25, amma wanda ko ba a faɗi ba, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, su ma min jundillah. Amma wasu malaman suna cewa mala'iku ne wannan ake magana, amma dai abin da mafi inganci a wajen malamai, adadin annabawa ba wanda ya san su sai Allah, sai dai wanda Alqur'ani ya ambata. Allah qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu dan manzon Allah yayi wafati ko kuma an kashe shi sai ku bar addinin Allah? To ka gaya musu ya Rasulullah, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya ce ba zai addinin Allah ba, wai ya bari saboda wani ko san zuciyansa ko bukatuwansa ko kuma wani manufa nasa mummuna, ya ce ka gaya masa falan ya durra Allah shay'a, ba abin da zai ƙara Allah da shi ko ba abin da zai cutar da Allah. Allah wannan shi Ubangiji la ya Ubangiji shi babu wani abu da za a jingina mishi na cutuwa, amma wannan an yi itlaqin shi ala sabilil majaz, bi ma'ana babu abin da zai ƙara Allah da shi. Falan yadurra Allah shay'a. Afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allah ash-shakirin. Sinun nan min adati tanfis tadullu ala ay al-istiqbal. Sinun tana nuna maka nan gaba Allah zai. Shi yasa Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin. Allah a wajen ka'idan malaman balaga sai mu duba wannan ayar da take faɗi tana magana akan gwargwarda ta tabbata akan imani, to ya kuma ta ƙara ke da wasayajizallahu shakirin. Allah zai tasannu, Allah zai ta sakan yama masu gode masa. Me yasa? Saboda wasu daga cikin futsana daga cikin al'umman musulmi sun riga sun yi idrakin cewa a to ai sai na Rasulullahi ya gaya mana wasu annabawa sun tafi kuma bai zo ya tarar da su ba, kuma Alqur'ani ya lazimta mana imani da shi. Ko amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. A kaga wa rusulihi, ashe kenan da wasu annabawan. To don haka babu abin da ya kamata ga bayin Allah sai godiya ga Allah. Don haka Allah ya ce wa sayajizillahu shakiri, Allah zai sakan yama masu gode masa akan ni'imominsa da duk wanda ya masa. Wasu malaman tafsiri suka ce eh, Allah ya kawo shi ne anan, amma ba ana nufin wai akan wannan kisan ba, a'a, akan ko menene bawa. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Shi yasa malamai suke cewa ashkuru qaidun ni'ma. Duk lokacin da Allah zai maka ni'ima, ko da Rashi ne ka ce alhamdulillah, kamar yadda ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in ya samu yakan ce alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, idan bai samu bai kan ce alhamdulillah ala kulli hal. To duk lokacin da bawa yake alhamdulillah, yana watan yana tabaibai ni'iman da Allah ya masa. Shi yasa Allah ke gaya mana wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai ta saka ma watan mutane masu gode masa. Wannan ayan akwai nukuta balagiyya. Kaga an yi kasur, in ka so ka ce kasur ifradi ko kasurun ne murakkab a usulubil qasri daga cikin usulubil balaga. Kaga an ce wa ma Muhammadun, an gabatar da sunan sayyidina Rasulullahi, illa rasul, an yi kasrul sifa alal mawsuf. Watan shi ba ɗan kasuwa ba ne, ba ma'aikacin kaza ba ne, ba manomi ba ne ba, a'a, illa rasulun, shi fa manzo ne, muballighun an shar'illah, shi isar da saƙon Allah yake zuwa. Kaga wannan ayan ta nuna maka manzo Allah bayi da wata aiki da ta wuce isar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan an fahimta. To haka wannan ake kiran shi uslubul qasr al-mawsul, qasr sifa an al-mawsuf. Sai mu zo kuma inda zaka qasr al-mawsuf an sifa, shi ma yana nan zuwa. Da fatan Allah ya samu dace.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين. أوكي، وسنجزي الشاكرين. الله سبحانه وتعالى yana gaya mana. To idan kun gane cewa sai na Rasulullahi bai zo don ya wanzu ba, ya zo don ya faɗar da ya isar da saƙo ne ya koma ya zuwa ga Allah, to ku ƙara imani da cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wata ba wata rai da za ta iya mutuwa ta koma ga Allah face daman can Allah ya riga ya rubuta ya tabbatar za ta zo rana kaza, za ta rayu shekara kaza da wata kaza da minti kaza da sakan kaza, a lokaci kaza za ta koma kuma gare shi. Kenan nan ana so a tabbatar mana da imani duk inda ka kai ka dawo, summa ilaina raji'un, ga Allah subhanahu wa ta'ala zai ko mutum zai koma. Shi yasa Allah yake gaya mana wa ma kana linsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kowa an riga an rubuta an ijiye mishi lokaci da komi. Shi yasa zaka ga Allah yana gaya mana inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Idan lokacin mutuwa ta zo to ba a ƙara sakan, ba a ragewa, ko ka sani ko baka sani ba za a tafi. Shi yasa Allah yana gaya mana cikin suratul Nisa aidan walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda za ku hau, ko ina za ka shiga, ko in duhu, to idan fa ta zo sai ta cin maka. Ko shi yasa Allah ya gafarta ma Sheikh Malam Aliyu na Mangi, yana ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta kyala da kurkuɗo ba. A ruwa ta farma kwaɗo a ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta kyala sari da kurkuɗo ba. Kenan duk inda kake daman in ta zo, ko da rai ko da lafiya ko ba shi, sai an tafi. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا. To in kun yi imani da haka, ku bi sayyidina Rasulullah yaki. Ko kana gida za ta biyo ka, in ma kana can ne za ta zo. Zai iya yiwuwa ma ka je a yaƙin a yaƙi a yaƙi da kai kuma ka dawo ka rayu, kamar irin su sayyidina Abubakar, kamar irin Sayyidina Umar bin Khattab, kamar irin su sayyidina Khalid bin Walid. Manzo Allah ya kira shi da sayfun min suyufillah, amma duk wannan yaƙoƙi da ya je ya shiga ya komi da komi, amma kuma gashi ƙarshen rayuwarsu zamanin kulafa sai gashi ya zo ya kwanta a shimfiɗa ya rasu. Kaga saboda me? Ya riga ya sa ran shi wannan imani. Wa man yurid thawaba dunya. To.
Wanda ya san haka, in ya nemi sawabar duniya, in yana neman ganima ne da wadata da sauransu, Allah ya ce nu'tihi minha, za mu bashi minha gaba gaba ɗaya ba daga cikinsa. Kenan ba za a baka taska ba. Ko ƙaruna da Allah ya bashi, ya bashi taska ne da wani yanki. Wabtagi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Yace ka nema daidai, ka kuma nema lahira. Ka me yasa? Saboda ƙaruna da aka bashi ya zama mutakabbir, ya zama yi ma Allah ya khuruji an ta'a. To kaga kenan wannan yana nuna mana duk wanda ya bi Allah da irin wannan kyakkyawan manufan, nu'tihi minha, za mu bashi daga rayuwar duniyan abin da ya fi kyawu. Wa man yurid thawabal akhirah, wanda kuma ya nemi ya samu lada, in ya a wajen yaki ne ya samu shahada, idan a wajen nema ne ya nemi a halal din shi Allah ya karɓi ran shi, a shi ma Allah ya gaya mana wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, shi ma za mu bashi daga irin ni'imomin lahira. Me yasa Qur'ani ya ce minha minha? Saboda duniyan ba duka za a baka kai kadai ba, lahiran ma ba duka ne kai kadai ba. Nu'tihi minha, amma Allah ya ce ka sani wa sanajzi shakiri, da sannu za mu sakan yama masu godiya ga Allah. Ko wancan ayan ta farko wa sayajzillahu shakiri, shi kuma wancan Allah da kansa zai yi. Wannan kuma Allah ce ka gaya musu mu din ne dai za mu yi, shi ne dai Ubangiji. Me yasa aka bayyana wa sayajzillahu, aka bayyana lafzul jalala a can? Saboda muƙami ne na rawan imani, don a tabbatar da shi sai aka bayyana lafzul jalala. To wanda ko ya taso daga nan in ya imani da wannan, sai mu Allah ya ce mishi wa sanajzi shakiri, mu za mu saka. Ko ba a faɗi lafzul jalala ba sai ya wadata daga wannan. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allah yana gaya mana wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathirun fama wahad lima asabahum sabil haka ne ko fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Allah yana gaya mana idan ba su iya gane cewa ga yanda nake gaya musu ya Rasulullah, idan har mutum bai daɗa ganewa ba to bari in baka kissa. Wa ka'ayyin min nabiyyin, ka'ayyin ta'ati bi ma'ana eh, bi ma'ana kasirun min al-anbiya, da yawa daga cikin annabawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin, da yawa daga cikin annabawa. Qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun. Ar-ribbiyun malamai sun kai sun dawo. Imamu Khalil shaykhul lugha rahimahullah, malamin Imamu Sibawaihi rahimahullah, yana cewa ar-rabbani bi ma'ana daga ar-rabb ne. Wata in mutum ya zamo mai bin Allah, mai taslimi ga Allah, jin shi jin Allah, ganin shi ganin Allah, komi sai ya zamo rabbani. Shi yasa Alqur'ani za mu zo inda yake ya ayyuhal ladina amanu kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. A wata qira'an wa bima kuntum tadrusun. Wato ku zamo masu duk abin da kuka ji shari'an Allah ya faɗi ko aikata, kuna masu karantarwa ne ko ana karantar da ku, duka ana buƙata. To wannan malamai sun ce rabbiyun, wasu suka ce a'a jama'a da yawa irin su Imamu Zajjaji da shauransu. Wasu kuma malaman suka ce a'a abinda ake nufi rabbiyun su ne ulama, malamai daga cikin al'umma. Shine Allah yake gaya mana wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun. Ka gaya masu ya Rasulullah, da yawa daga cikin annabawa wanda jama'an su mafi ɗaukaka daga cikin al'umman su sun yi yaƙi tare da annabawan su da yawa. To in har an gaya ma wasu waɗannan annabawan da suka wuce, kai yaya a al'ummanka ba za a samu wanda za su yi wannan ba? Allah yana yin haka ne littaubi, wata dan ya kunyatar da munafukai masu neman su sanya sahabbai su zamo masu watan an yi menene, an yi isbat nasu, an yi discouraging, an cire musu ƙarfin gwiwan yaƙi a Irin sayyidina Rasulullah. Shine Allah yake cewa to ga ya musu ya Rasulullah, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun. Waɗannan zababbun mutanen da suka yi yaƙi a bayan annabawansu, fa ma wahadu, ba su yi rauni ba akan jihadin, fa ma wahanu wa ma da'afu wa mastakanu, ba su yi rauni ba a wajen jihadi, wa ma da'afu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, haka nan kuma ba su kaskanta ba. Fama wahanu, rauni bai shige su ba, wa ma da'afu, ba su santa sun kaskanta a yaƙi ba, wa mastakanu, kuma ba su zamo wata kaskantattu walakantattu ba. Kenan yaƙi, Alƙur'ani na so ya nuna mana yaƙi ba shi daga cikin abin da yake sa mutum ya zamo kaskantacce. Idan waɗancan suna ce musu a'a, za ku bar ‘ya'yanku da yaranku da dukiyoyinku, ku je ku yi mutuwa a kawai. Alƙur'ani ya ce a'a, ai waɗannan ribbiyu na kasirun ɗin fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu man sakanu. Kenan fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su rauni ba saboda irin ko an ci nasara a kansu a yaƙi, wa ma da'afu, sannan ba su da rauni kuma in za su gwabza da mutane, wa mastakanu, ba su taɓa zamowa kaskantattu ba. Allah kenan kaga ashe yanda Qur'ani ke gaya mana cikin suratul Fath, Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya. Da yawa munafukai sai kan sun zo ya quluna shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana ya rasulullah, ya da dukiya da kasuwa ya hana mu biyayya a gare ka, ko kuma ya hana mu je jihadi a gare ka, din haka ne ma mana gafara. Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abin da ke bakin su ne amma ba shi ne a zuciyarsu ba, a zuciyarsu dararraku suke muku, suna ganin ku a wahala. Haka nan har yanzu da za a samu mutane ko da ba yaƙi, mutum ya ce a'a, shi kawai ya ɗauki cewa a zaton shi kawai neman duniya da fagannuwan duniya ta hana shi ya tsaya ya bauta ma Allah, ya biyayya ga addinin Allah, to shi ma zai shiga cikin ƙarƙashin wannan. Yaquluna can inda Alqur'ani yake cewa shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, dukiya da 'ya'ya sun shagaltar da mu. Shi yasa Allah in ya kalli irin wannan sai ka ji Allah yana fa innama amwalukum wa auladukum fitna, ƴaƴan da dukiyan fitina ne wani lokaci. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu zama innama amwalukum wa almalu wal banuna zinatul hayati dunya, su zamo mana ƙawaci, sun taimaka mana wajen bautan Allah ne da daidaita a addinin Allah. Allah yana gaya mana wa kayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'afu wa mastakanu wallahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu sabirin, yana son mutane masu haƙuri, masu juriya wajen yaƙi, wajen ibada, wajen mu'amala, wajen zuwa makaranta, wajen dagewa, kada ƙaranci ko kuma lura da a'a suwana ne banda suwane ya sa ba za ka yi ba. A'a, Allah yana son waɗanda suke tabbata akan dukkan abin da yake shari'a ne ga Allah. Shi yasa Allah yake cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, zai saka ma waɗanda suke da haƙuri da lada wanda babu wanda ya san adadinsa sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu iko alfarman Annabi Muhammad.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah yana gaya mana lokacin da sahabbai suka ji waɗannan ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu, sai ana samun wasu daga ciki waɗanda aka ruɗe su, domin lokacin da aka zo wani ya dinga ihu yana cewa an kashe Muhammad, wasu malaman tafsiri suna cewa shedan ne a lokacin. Sai aka samu wasu daga ciki sai suka zama na wannan ɗan kaucewar da suka yi sai damuwa ya shiga cikinsu. Damuwan da ya shiga cikinsu sai Allah ya duba lamarin su sai ya saukar. Sai Allah yana gaya mana wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana.
Ba abin da sahabbai suka koma da wasu daga cikin sai suna cewa rabbana ighfir lana, ya Allah mun tuba, kai mana gafara. Rabbana ighfir lana, ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. يا الله كي mana gafaran wannan rudin na shedan da ya rinjaye mu muka yi zaton cewa an kashe Annabi Muhammad. Wa israfana, da juya wanda muka yi wanda shi ma laifi ne a gare ka. Fansurna, ya Allah kai mana taimako, kai mana agaji alal qaumil kafirin, akan wata mutane waɗanda suke kafirai ne, mutanen banza wanda ba su imani da Alqur'ani da da'awan Annabi Muhammad. A nan abin lura a nan shi wannan fahimtar wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin mufassirun kuma suka ce a'a, wannan ana magana ne ba wai daga sahabbai ba, su waɗanda suka zamo suka yi laifin ne munafukai, wasu daga cikinsu sai suka nemi su irin nuna tuba, sun tuba tuba irin na mazuru, amma kuma daga ƙarshe ba su dawo tafarkin Annabi Muhammad. Amma malamai dai sun nuna wannan ya fi, wato ya fi mulawa, ya fi dacewa da irin mawkifin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin ban sha'awa a wannan ayan, ku lura da kyau, an gabatar da istighfari akan wato da addu'a akan yin aiki. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana rabbana ighfir lana dhunubana. Kaga zancen su ba komai ba ne a zancen su sai faɗin Allah kai mana gafara. Kaga addu'a aka fara tukunna. قال ربنا اغفر لنا ذنوبنا, الله كغافرتا mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da irin kurakuran da muka yi a cikin al'amarin. Kaga baitan an yi wannan, sannan wansurna, Allah muna neman taimakon ka. Wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da duga dugu a wajen biyayya a gare ka, kada shedan ya ƙara nasara a kan, ko kuma a'a a wajen fagen yaƙi kada shedan ya ƙara nasara a kan. Sannan wansurna, in ka ba mu tabbata a nan, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu da nasara mai girma akan al'umman da ba su zamo musulmi ba wanda suke yaƙi da Annabi Muhammad. Allah ka ba mu nasara akan su, ka kunyata su. Kaga wannan akwai abin da yake so ya nuna mana, duk abin da za a ci nasara a kan shi to a fara da addu'a, a fara da addu'a. Duk abin da za a ci nasara a kan shi a fara da addu'a da komawa ga Allah da neman tabbata, sannan sai a tunkari abin, domin sirrin samun nasarar kowane abu kenan. Amma duk abin da aka fara ba addu'a, ba wannan, ba sai ka karaya ya zo ciki. Misali, idan ka duba lokacin da aka zo, za mu zo a cikin suratu Ali Imran din, aka zo ana yaƙi da yaƙi, haziman yaƙi ya so ya karre ya auka masa habbai, me suka qalu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai aka koma addu'a, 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 ana komawa ga Allah. Kawai sai gashi fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un. Kaga da aka koma du'a'i sai ga nasara ta zo, sai ga sahabbai sun samu irin gwagwaban nasarar da ba su samu ba a baya. Ina fatan an fahimta. To wannan dai yana nuna mana fadlan addu'a don cin nasara da tawassuli da addu'a ka samun nasara a dukkan al'amuran rayuwa, da fatan Allah ya dace da
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Waɗanda suka yi addu'an nan, suka roƙi tabbata akan imani, suka roƙi samun nasara akan kafirai, Allah ya ce ga nan fa'atahumullahu thawabad dunya. An yi an kawo wannan fa. Wasu malamai suka ce wannan fa tufidu ala ta'qib. Bijarradin sun wannan fa'atahumullahu thawabad dunya. Sai Allah ya ba su gwagwaban nasara a rayuwarsu ta duniya. Suka ci nasarar yaƙi, suka samu ganima, suka samu komi, saboda me? Sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Allah ya ba su kuma kyakkyawan lada kuma kyakkyawan lada na lahira. Shine mene? Ya ba su yardansa, domin Allah ya gaya mana wa ridwanu min Allah akbar, yardan Allah ta mafi aljannan daɗi.
Sai ya zama Allah ya ba su aljanna da yardan Allah, wa husna sawabil akhirah. Wallahu, shi Allah har yanzu dai Allah yana daɗa tunatar da mu, yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, ku yi baiwa, ku yi taimako, ku ciyar, ku taimaka ƴan uwa. Allah yana son mai taimakon ƴan uwa, mai aikin alkhairi gwargwadon iko. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Wa ma tunfiqu min khairi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ciyar ko min kankantar shi, Allah sai ya cika sa muku wannan, babu abin da za a tauye muku. Sannan kuma duk abin da kuka ciyar, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar ko kuka yi nuzuri, kuka yi bakancen cewa za ku ciyar, to ku sani Allah ya sani, kuma shi zai sanya sai akan yama kowa da alkhairi fiye da yadda yake zato. Muna fatan Allah kai mana haka, Allah ka ba mu ikon zamowa mu'minai alfarman Annabi Muhammad, masu kyautatawa a dukkan al'amarinmu, ibadarmu da tauhidinmu da mu'amalarmu da kyawawan ɗabi'o'inmu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
To, wannan aya da malam ya karanta, Allah yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yurdukum ala in tuti'u fariqan. نعم، يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Tana da bayani sosai akai, kuma ga lokaci ya kusanto, saura minti 5, ina ganin za mu dakata a kanta. In Allah ya so ya yarda, gobe za mu tashi daga gobe in Allah ya so ya yarda sai mu tashi akan wannan ayan. Da fatan Allah ya sa mun dace, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, jihar Kaduna mu Allah ya kawo zaman lafiya, ƙasar mu Najeriya Allah ya kawo zaman lafiya. Wannan annoba ta corona Allah ka yaye ma al'umma, Allah ka ɗauke damuwa, Allah ka ɗauke damuwa, Allah ya sa bayan ta zamo alkhairi. Allah mun roƙe ka ka tausaya mana da jin kanka, Allah ka dube mu da duba irin naka na rahma, Allah ka ji kanmu, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye wannan damuwa. Allah wannan fitina ta damu al'umman musulmi a duk inda muke, da wanda ma ba musulmi ba, Allah ka kauda damuwan alfarman Annabi Muhammad. Allah ka yaye mana fitina, Allah ka ba mu kasu zaman lafiya, Allah ka ba mu gamawa da duniya lafiya. Iyayen mu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda kuma ba su da lafiya, wanda suke da lafiyan Allah ya kara musu lafiya, waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu alfarman Annabi Muhammad. Yadda muka fara ganin wannan wata ta Ramadana lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.